Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku wani saƙo tare da raddi cikin girmamawa tare da ilimi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da ya yi, munanan maganganu da ya yi game da tashar Sarki Zaki da kuma wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito kwana 3 zuwa 4 da ta wuce, ya fito ya yi magana game da tashar Sarki Zaki da wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, inda ya fito yake nuna wa mutane cewa a guji ziyartar wannan tashoshi namu don jin karatuttukan da malamai suke yi, inda ya zargi wannan tashoshi namu tashoshi ne ba tashoshin kirki ba, tashoshi ne wanda ake gayyato malaman ɗariƙa suna zuwa suna karatu a wannan tasha, tare da wasu maganganu da ya yi da kuma munanan addu'o'i da ya yi ga wa'annan tashoshi. Sannan kuma ya fito ya ƙara yin bayanai akan membarin Juma'a a game da wa'annan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV da tashar Sarki Zaki, inda ya ƙara gargaɗa ‘yan uwa ‘yan Izala, Wahabiya, Salafiya, inda yake cewa lallai a guji ziyartar wannan tasha, ba ta wa'annan tashoshi ba tashoshi ne na kirki ba. Shin ko me wa'annan tashoshi suka yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi musu, yake musu wannan kalamai tare da munanan addu'a? Allahu a'lamu. Tashoshi ne wa'anda suke yaɗa karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Shin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi munanan kalamai game da wa'annan tashoshin ne saboda suna sa karatuttukan malaman da suka saɓa da fahimtarsa, shi isa yake musu wa'annan munanan kalamai, ko ya ne ya musu wa'annan munanan addu'o'i tare da kuma gargaɗin almajiransa su ƙaurace wa'annan tashoshi ne saboda in yana yi wata magana wacce malamai suke gani ba daidai ba ce ba, malamai suna fitowa a wa'annan tashoshi su ne mai raddi. In Allah ya yarda, yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Ahmad Imam, zai gabatar mana da karatu yanzu akan duk maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi akan wa'annan tashoshi na Sarki Zaki da kuma tashar nan tamu ta Zumuncin Mu TV. ‘Yan uwa, da Allah a yi ƙoƙari a daure a nutsu a saurari karatun nan da Sheikh Ahmad Imam zai yi a game da wannan magana ta Dr. Idris Dutsen Tanshi daga farko har ƙarshe. Shin maganganun nan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan tashoshin nan ya dace ya yi wa'annan kalaman? Akwai gaskiya a cikin maganganun da ya yi tare da girmamawa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi? Insha Allahu yanzu ga Sheikh Ahmad Imam zai yi karatu akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za a ga topic da yake sama an rubuta raddi wa Malam Idris kai tsaye a dangane da batutuwan da ya sake a dangane da wannan shafi da muke magana a kansa kai tsaye yanzu, wanda yadda ya sake waɗannan zantuka ya sake su ta fiskar rashin adalci, wanda kuma nake so in haska masa. Kuma alhamdulillah, kafin in tafi kan wannan karatu zan faɗi dalilai na gabatar da wannan karatu a taƙaice ko gabatar da wannan raddi.
Sannan in faɗi wa'insu shawari da ‘yan uwa suke bani, musamman a wa'insu shafuka da nake gabatar da karatu kamar TikTok da kuma wa'insu karatuka da nake gabatarwa, cewa in na fahimta wasu suna daga cikin ɓangaren waɗanda suna iya sauraron su Malam Idris ko suke sauraron wasu ɓangarori da yawa daga cikin al'ummar musulmi, cewa suna bani shawari a bisa kyakkyawan zato da suke mu. Na'am, na gode. Bisa kyakkyawan zato da suke mu, me zai hana da ba sai an saka hoton shi Malam Idris ba? Ya zamana kawai idan za a yi raddin sai a yi raddin ba tare da an saka hotonsa a kai ba. Kwarai da gaske ni nake umurni a sa hoton kai tsaye, kuma akwai dalilin da yasa nake haka. Saboda na farko dama raddin ba shi kai tsaye nake wa, kuma saboda al'umma su ƙara tabbatar da cewa mashi na yi wa raddin. Sannan na biyu, ban saka hoton don cin mutunci ko cin zarafi ko wulaƙanta shi ba. To amma idan daga bakinsa na jiyo cewa bai buƙatan a ɗora hoton, to shi kenan, wannan kuma na ajiye wannan, don ya kamata a fahimce ni da kyau. Ban ajiye wannan hoto da manufar wulaƙantawa ko ƙasƙantarwa ko rinawa, babu ɗaya daga ciki. Iyaka kawai dalilin da yasa nake cewa su saka hoton, sabida mutane su san cewa kai tsaye shi nake wa raddin, shi ma ya san shi nake wa raddin. Ma'ana a ƙara tabbatar da cewa raddin zuwa gare shi babu wani habaici a ciki, babu hannunka mai sanda, direct kawai ya gane cewa da shi nake, kuma wannan raddin zuwa gare shi ne nake gabatarwa. So wannan shine dalilan da yasa nake cewa su sa hoton. Wannan kuma duk inda nake raddi, galibi nakan bijirar da wannan hoton ba don komai ba, ko ma na Malam Idris ne ko na wani Malam Idris ne, nakan gabatar da wannan hoton ba da manufar tozartawa ko cin mutunci ba. Iyaka saboda a'a ya sani mashi nake wa raddin, al'umma su sani mashi nake wa raddin, iya dalilin kenan. Saboda haka wannan ba matsala ba ce, wannan ba wani abu ba ne, amma a randa ya faɗa da bakinsa bai buƙatan wannan, wani abu ne daban. Amma in dai don shawarari ne na mutane da suke faɗan cewa a'a suna kyautata mun zato kaza kaza, ba sai na ɗora hotonsa ba kaza, da Allah su yi haƙuri, ban ɗora shi da wata manufa ba. Yawa, wannan kawai ita ce maganar. Sannan abu na gaba, abin da nake so mutane su fahimta akan wannan mas'ala, akan wannan qadiyya ta wannan shafi na Sarki Zaki, abin da yasa Allah shaida ne, ina cikin abubuwa sai na ga cewa ya kamata in yi raddin waɗannan zantuka, don alhamdulillahi shukran, ina gani Sarki Zaki bai san da cewa a wannan lokaci zan zauna in yi wannan martani ba. Wannan kuma na yi ne don korewa dukkan wani mai tunani ya ji cewa ma ko Sarki Zaki ya san da wannan, shi kansa bai san da wannan ba. Wannan kenan. Kuma babban abu mukan yi don al'umma su fahimta, don al'umma su fahimta, iya maganar kenan. Kuma a cikin zantukarsa zan faɗi inda ya faɗi daidai ma, zan faɗi inda ya faɗi daidai, amma inda ya kauce kuma zan faɗa. Wannan ita ce manufarmu. Da farko ya sake waɗannan zantuka, kuma waɗannan zantuka na kasa su zuwa kashi 10. Wata an fahimci magana na? Zantukan nan suna nan gaba-gaba har gaɓoɓi guda 10, kuma waɗannan gaɓoɓi guda 10 a kansu ne zan tattauna. Za mu tafi zuwa gaba ta farko a cikin zantukarsa, a inda yake cewa, bari in gaya muku akwai waɗansu fejuna don Allah duk musulmin kirki kar ya je su. Sai ya fara lissafo su kamar haka. Kun ga shafin Sarki Zaki, kar ku je shi. Ɗan ɗariƙa ne wadda yake kaiwa wajen masu a yaƙin sunna, wato ma'ana kenan kamar yakan kawo masu yaƙin sunna. Daga ‘yan shi'a sai ‘yan ɗariƙa. In kaga ahlus sunna ya je wajen, lalatacce ne. So magana da nake so in yi comment a kai, raddin da nake gabatar masa akan waɗannan zantuka, da farko dai faɗinsa cewa bari in gaya muku akwai waɗansu fejuna, Dan Allah duk musulmin kirki kar ya je su. A game da wannan maganar, raddin da nake so in gabatar masa a kanta, yanzu yana musu umarni a matsayinsa nawa? Yana musu umarni a matsayin maganarsa ce da ba za a ƙetare ba ko ba za a tsallake ba? Abin da nake nufi, umarninsa wani irin nau'in umarni ne? Umarni ne na ra'ayi ne ko umarni na wajibci ne? Domin ya tuna lokacin da yake musu umarni na kar su yi, ba fa Allah ne ya ce musu kar su yi ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce kar su yi ba. Shi ya ƙirƙiri maganar kar su yi. To su ina ba su shawari, kar su ajiye ƙwaƙwalwansu wuri ɗaya, kar su ajiye fahimtar su wuri ɗaya, kar su ɗauka ilimi ya tattara a wajen mutum ɗaya. Abin da nake gaya musu, shawari nake isar musu, waɗannan almajiransa da masu sauraronsa, su sani cewa ilimi na addini ya yaɗu a cikin mazaje. Ilimin addini yana nan a ƙirazan mazaje. Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, lokacin da ya rubuta Muwaɗɗa Malik, ya wallafa Muwaɗɗa Malik, ai akwai wanda suka bashi shawari akan littafin sannan ya zama shi kaɗai zai zama littafi wanda za a yi amfani da shi a matsayin addini. Al'imamu Malik an ba shi zaɓin waɗanda suka rubuta waɗansu littattafai baki ɗaya a baza su, a wargaza su, a ɗaiɗaita su. Al'imamu Malik ya ce, a'a, ku bari. Wasu sun ga abin da Imamu Malik bai gani ba, wasu sun san abin da Imamu Malik bai sani ba. Saboda haka idan aka ƙona su, to kaga an ƙona waɗansu ilmuka. So ɗan uwa, abin da nake so in fahimtar da kai, kai mai sauraro na a matsayinka na almajirin Malam Idris ko wanda ba almajirinsa ba, ka faɗaɗa iliminka, kar ka kulle ƙwaƙwalwanka a wuri ɗaya, ka ji cewa babu inda za ka ƙaru sai a wajen malaminka, ba za ka ji wata ilimi ba sai a wajen malaminka. Idan ka yadda da wannan, to hakika ka taƙaita wa kanka fahimtar addini, ka taƙaita wa kanka fahimtar ilimi. Saboda haka ilimi yana cikin ƙirazan mazaje, ilimi ya yaɗu a cikin al'umma, wannan ilimi bai taƙaita a wajen mutum ɗaya ba. So saboda haka da Malam Idris yake ƙoƙari ya kange ka, ya tsare ka, ya hana ka, ka tuna cewa ba hanin Allah ba ne, ba hanin manzon Allah ba ne, ba hanin wani ma sahabi daga cikin sahabbai ba, ba hanin wani tabi'i daga cikin tabi'ai ba, ba hanin wani daga cikin magabata ba ne. A'a, wannan hani ne da ya fito daga sibiliyan irinka. Saboda haka abin da nake so ɗan uwa ka gane, idan ka ce wannan ita ce za ka bi, to a taƙaice dai ka sani ba ƙur'ani ka bi ba, ba hadisin annabi ne ka bi ba, ba kuma maganar ma sahabbai ka bi ba, ba maganar tabi'i ka bi ba. So saboda haka ina baka shawari, kar ka yadda da irin wannan kira. Idan ka yadda da irin wannan kira, to kai ka ƙwari kanka, kai ne ƙwaƙwalwanka za ta zauna wuri ɗaya, kai ne kullum za ka zauna ba tare da ka fahimci ma me yake faruwa a duniya ba. So wannan shawari ba shawari ne mai kyau ba, kuma duk wanda ya amfani da wannan shawari, ko kana ɗalibinsa ko kana ba ɗalibinsa ba, to ka yi amfani da shawarin da ba zai amfane ka ba. Saboda abubuwa da yawa sun fi yawa Malam Idris bai san su ba. Idan akwai abun da ya sani, abun da bai sani ba shi ya fi yawa, kuma abun da bai sanin nan ba ya bazu a cikin al'ummar musulmi da yawan gaske. Hasalin shi ne mafi yawan gaske, abun da zai sani ɗin kuma kaɗan ne, saboda ba a baku wani abu na ilimi ba face kaɗan. Sannan wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a sama da duk wanda yake da sani akwai wanda yake gaba da shi. So saboda haka bisa wannan shawari, lalle ina jan hankali, idan kana almajirinsa ko kana ɗalibinsa, ina baka shawari, ba ina tilasta ka ba, shawari ne nake baka, sannan ba umurni nake maka ba. Ni ba ina ce maka kar ka yi kaza ba, abun da nake faɗa ina baka shawari, ina baka shawari ka lura shi ilimi ya yaɗu a cikin mazaje. Sannan ka dubi maganar da al'imamu Malik ya faɗa, wannan ita ce za ta taimake ka. To akasin wannan maganar, a yayin da yake cewa kada a je wajen waɗannan shafuka, kamar yadda ya lissafo, kuma za mu ci gaba da lissafi, ma'ana dai amsa dai akan wannan magana da ya bijirar da ita na farko kenan. Abin da yake faɗa a gaba, sai nuni da ya cewa kun ga shafin Sarki Zaki, kar ku je shi.
Faɗin cewa kun ga shafin Sarki Zaki, still wannan ma umarninsa ne. Kai mai sauraro na, ko da kai almajirinsa ne, ka sani fa ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba umarnin sahabi ba ne, ba umarnin tabi'i ba ne. Ka tuna da yawa a cikin abubuwan da al'umma suke kana tambayar su hujja, ka ce su kawo aya. To wannan maganar sa aya ce? Kana tambayar mutane ka ce su kawo hadisi, wannan maganar sa hadisi ne? Kana tambayar mutane ka ce a kawo maganar sahabi, wannan maganar sahabi ne? Kana tambayar mutane ka ce su kawo maganar alqurunul mufaddala as-salasa, wannan maganar alqurunul mufaddala as-salasa ne? Kana maganar da yawa kana tambayar a kawo dalili hujja. So yanzu abin tambayar, idan ka yi amfani da wannan magana, so wannan ayar Qur'ani ne? To ashe kenan ba alkitabu was sunna kawai kake magana akai ba. Okay, kana sauraron malami, malami yana iya hana ka abun da bai kamata ka hannu ma akan sa ba kenan. Wannan ita ce maganar. To ko alkitabu ne? Ba alkitabu ba ne. Sannan ba sunna ba ne, ba hadisi ya kawo maka ba. To kenan idan kai aiki da wannan, a wani babi kai aiki da shi? Tunda ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To kenan ashe kenan kana aiki da maganar wanda ba maganar Allah ba, kuma ba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba maganar sahabi ba. Ashe kenan zaka yi aiki da maganan da ba ta Allah ba, kuma ba ta sahabi ba, ba ta manzon Allah ba. A fahimci maganar da nake faɗa. Wannan maganar Malam Idris ne yake ƙoƙarin ya hana ka wani abin da Allah ba shi ya hana ka abun ba, ba manzon Allah ne ya hana ka abun ba, ba sahabi ya hana ka abun ba, ba tabi'i ya hana ka abun ba, babu ɗaya daga cikin alqurunul mufaddala as-salasa da ya hana ka. To ashe maganar ka na cewa alkitabu was sunna, in har ka hanu da haka, ashe maganar ka na alkitabu was sunna ta zama ba haka ba. Kai kullum kana ce a baka aya, a baka nasi, ya kamata ya kawo maka aya inda aka ce to kar ka bi, ya kawo maka hadisi inda aka ce kar a bi. Maganarsa ta bakinsa, dama da cewa yana baka shawari, ya takaita a wajen, amma yanzu yana ƙoƙarin ya tilasta ka kenan. To wannan sai ka koma ka yi nazari da kanka, idan wannan ita ce zaɓi a gare ka, to ka sani abin da ka zaɓan ba ayan Alƙur'ani ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba umarnin wani tabi'i daga cikin tabi'ai ba, babu wani kuma daga cikin sahabbai da ya yi maka wannan umarnin. To saboda haka shikenan ka daina cewa mutane ma in an faɗi wani abu ka ce Qur'ani ne ya maka umurni, ko hadisi ne ya maka umurni, ko sahabi ne ya maka umurni, ko an samu alqur'anul mufaddala sun yi. Gashi nan kana ɗaukan maganar da ba na manzon Allah ba, ba na sahabi ba, ba na tabi'i ba. So saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan da kyau. So wannan ita ce gaba wajen faɗinsa, kun ga shafin Sarki Zaki kar ku je shi. Wannan kaga haninsa ne, haninsa ne. Ka sani dan uwa, ba hanin manzon Allah ba ne. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo da shi ku yi riko da shi, abin da ya hane ku ku hanu. Don haka wannan ba hanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne. Saboda haka sai faɗin sa dan dariƙa ne, wadda a lura da kyau, dan dariƙa ne. To wanda yake kaiwa wajen masu yaƙin sunna ne. Gaba akan raddi akan wannan gabar cewa ɗan ɗariƙa ne wanda yake kaiwa wajen masu yaƙin sunna ne. To da farko cewar ɗan ɗariƙa ne. To, okay, ɗan ɗariƙa ba musulmi ba ne? Wannan ita ce tambayar da nake bijirarwa mai wannan maganar. Ɗan ɗariƙa ba musulmi ba ne? Idan kuwa musulmi ne, to meye hujjar ka da cewa ɗan ɗariƙa ne? To shikenan, ɗauko duk wanda kake ce masa ahlus sunna, shi ma lissafo shi akan sunayensa. Misali in ɗan izala ne, ka ce ɗan izala ne. Eh, ka faɗa sai mu ji, ka ce ɗan izala ne. Don mu tabbatar da adalci, ya kamata duk abin da don wallahi a sani ba ina magana akan ɓangaranci ba ne. Ba ina magana kan ɓangaranci ba ne, ina magana kan adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don haka to ya kamata sai ka yi magana akan izalanci, ba wai zaka takaita akan ɗan ɗariƙa ba. Idan kuwa ka ɗauki ɗan izala musulmi kuma ahlus sunna, to me dalilin rashin ɗaukan ɗan ɗariƙa musulmi kuma ahlus sunna? Ya kamata ka fahimci maganar. Abin da yasa ban kawo ɗan shi'a a nan ba, saboda watakila shi baya jingina kansa zuwa ga ahlus sunna. To amma in ka koma ɓangaren musulunci kuma shi ma musulmi ne.
Shi ma musulmi ne. Ya kamata mu fahimta. To amma ɗan ɗariƙa yana nasabta kansa da Ahlus sunna, kamar yadda ɗan izala yana nasabta kansa da Ahlus sunna. To a yanzu in na fahimta, a nan in kana batun sunan ne mummuna, cewa kasantuwarsa ɗan ɗariƙa shi ya mai da shi ba zai iya zama Ahlus sunna ba. To ya ɗan izala kuma sunansa ya bayu zuwa ga Ahlus sunna? Kamar yadda idan ka ce ɗan ɗariƙa ka kore wannan sunan, to shi kuma izalan ya aka yi ka tabbatar da wannan sunan? Ya kamata ka yi adalci. In za ka iya tsammanin ɗan izala Ahlus sunna ne, to me zai hana ka tsammaci ɗan ɗariƙa Ahlus sunna ne? Misali nake yi. A babin adalci, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala, idan kuma sunansa na ɗan ɗariƙa ne zai fitar da shi daga Ahlus sunna, to ya kamata sunan izala ya fitar da mai izala daga Ahlus sunna. Ya kamata wa'annan abubuwa duka a dinga kulawa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, wannan shi yafi kusa da tsoron Allah. So shikenan, abinda nake so dai kawai mu tafi akan sa ita ce, sai kake cewa masu yaƙin sunna, ma'ana kana nufin cewa waɗanda suke gabatar da wannan program akan shafin suna yaƙi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk da ban san meye kake nufi da sunna ba. To in na fahimta yanzu kai ne kake comment, kai ne kake cewa ga Ahlus sunna, ga wanda ba Ahlus sunna ba. Kenan wanda kaga dama shi zai zama Ahlus sunna. Kamar kai ma an aiko ka. Ka sani fa manzon Allah ne aka aiko mana. Dukkan mu kyautata zato muke yi a wajen Allah. Dukkan mu muna kyautata zato mu zama daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. Amma kai kanka baka da certificate na cewa kai Ahlus sunna ne. Duk wanda ya ruɗe ka akan cewa kai Ahlus sunna ne ya yaudare ka, domin wannan baka samu stamp ɗin manzon Allah ba. Domin annabi bai ce kai Ahlus sunna ba ne. Idan kuma kana da wajen ka kawo, ko kuma kai kake gaya wa kanka iddi'ai ne, to in iddi'ai ne ka bar kowa yayi iddi'ayin abun da ya ga zai yi iddi'ai. So maganar iddi'ai ba tabbatarwa ba ce, kawai dan kayi iddi'ain Ahlus sunna shi ke nuna kawai kai ne Ahlus sunna. Wa ya faɗa? Kawo mana inda annabi ya faɗa ya ayyana ya ce kai Ahlus sunna ne. Ko akwai wanda zai zo mai suna Ahlus sunna wane inda aka faɗi sunanka cewa kana daga cikin Ahlus sunna? Wa ya naɗa ka? Wa ya naɗa ka cewa kai Ahlus sunna ne? A kawo mun wanda ya naɗa ka. Wa ya naɗa ka cewa kai Ahlus sunna ne? A bisa irin usulubin karantarwarka in ka lura, wannan sauka daga layi ne ma, sauka daga layi. Saboda haka ni maganar da nake faɗa, adalci, ka kamanta adalci a cikin zantukanka. So saboda haka ƙoƙarin keɓe wasu waɗanda kake so ko ka ga dama da sunan cewa Ahlus sunna, kyautata zatonka ne kawai. Amma duk wanda ka ga dama kana iya masa wannan kyautata zaton, wanda kuma baka ga dama ba ka kore, sai dai daɗinta dama ba kai ne mai tantancewa ba, ba kai ne mai tantance Ahlus sunna ba, ba kai aka ɗora maka cewa ka ce ga Ahlus sunna ga wanda ba Ahlus sunna ba. Saboda haka a haƙiƙa ne Allah shi ya san ma waye Ahlus sunna, Allah shi ya sani. Ko da ana maganar Ahlus sunna, Ahlus sunnan kyautata zato ne kawai. Kuma daga cikin sahabbai waɗanda suka gabata wannan sunan ma tana existing a kansu, sun fi amsa kiran musulmai. Koma cikin Alkur'ani za ka galibi abinda aka kira mu da shi kenan. Tare da cewa wannan sunan ba wai mummuna ba ne, to amma dai danganta kai zuwa gare shi ko dai ya zama kayi da manufar cewa ka gabatar da kanka kamar baji ne a jikinka kana ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a, saboda samun firak na wato addinin musulunci. An samu firak sun yi yawa, saboda haka sai ka sa wannan baji na cewa Ahlus sunna wal jama'a. Amma da wannan lafazi na cewa Ahlus sunna wal jama'a, in an ce kawo ta, shi kansa zai wahalar da kai, domin ba ita ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kai ba. Galibi sun rayu akan sunan musulunci. So saboda haka abinda nake so dai kawai ka fahimta a nan ita ce, na'am, kalma ce mai kyau, babu illa a ciki, babu matsala a cikinta, to amma danganta wannan kalmar zuwa gare ka da keɓance ta da kai da wanda ka zaɓa, wannan zai shiga cikin babin taskiya, tsarkake kanka kai kaɗai. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaka. Kar ku tsarkake kawunan ku, Allah shi yafi sanin mai tsoron sa.
Ba kai zaka zo ka gwada mana kai ne ahlus sunna ba. Kuma da zaran ka ce ahlus sunna, mu mukan auna mutum da zantukarsa da ayyukarsa, sai mu ga cewa ya dace da kalaman da yake faɗa. Dole idan ka ce kai ahlus sunna ne, sai mu kalle ka, sai mu ga ayyukanka, sai mu ga maganganunka. Da farko dai sai mu duba ɓangaren kai mai gaskiya ne, mai amana ne, mai tausayi ne, mai kunya ne, mai tawadu'u ne, mai ƙanƙan da kai, mai tsantseni. Waɗannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai mun auna, mun bi, mun gani. To wannan kuma duk abin da za mu zo mu faɗa a kanka, sai ka bari a ba da shaida a kanka. Nan kuma shi ɗin ma zato ne. Saboda duk wanda manzon Allah bai yi ishara da cewa shi ne kaza ba, to kawai kyautata zato ne, tsammani ne. Saboda haka abin da nake jin tsoro a nan shine rashin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da waɗansu mutane ta sa ku kasa yin adalci. Na'am, mu je in har sunan ɗariƙa za ta kawar mutum daga sunna, to sunan izala za ta kawar da mutum daga sunna. In kuwa ka ba wa izala cewa suna daga sunna, to ɗariƙa ma ka ce suna sunna. Kenan sunan ɗariƙa bai hana su zamtowan ahlus sunna ba, kamar yadda sunan izala bai hana su zamtowan ahlus sunna ba. In kuma ka ce ba haka ba, to ture sunayen duka. Wannan ita ce sai mu gane cewa to adalcin kake. To sannan sai batun cewa duk wani ahli sunna da kaga ya halarci wajen ko ya je wajen lalatacce ne. To in na fahimta, yanzu kuma kana magana da wanda ka yadda ahli sunna ne, amma fa zuwansa wajen ya zama lalatacce. To abun tambayar a nan ita ce, wanda ya zo wajen a matsayin da'awa yake, a matsayin kira yake, ko a matsayin shi ma aƙidar su ɗaya da mai wannan shafin misali, ko kuma yana isar da saƙonni? To akwai wani muhalli ko wani bigire da aka keɓe aka ce wannan wajen ne kawai zaka isar da da'awa? Na'am, wataƙila ka yadda da cewa mutum yana iya zuwa Amerika in ya samu dama ya isar da da'awa. Mutum in yana iya zuwa Ingila ma ya isar da da'awa. Mutum yana iya zuwa wata ƙasar da ba musulmi ba ya isar da da'awa, ya samu dama ba zai yi haka ba? Kai, tambayar da zan maka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama farko lokacin da ya zo ya tsinci kansa cikin suwa? Ya tsinci kansa cikin musulmi ne? Ba mushrikan Larabawa ne ya tsinci kansa a cikin su ba, kuma tare da haka aka aiko shi ya ci gaba da isar da da'awa? To yanzu kana tuhumar cewa dukkan wani ahlus sunna da yake bin wajen lalatacce ne. To yanzu duk da dai baka ambaci suna ba, mu ma ba za mu ambaci suna ba, yadda dai ka faɗan haka za mu yi raddin maganar. To saboda haka kenan yanzu ahlus sunna duk wanda yake zuwa Sarki Zaki, inji Dr. Idris ya isar masa da cewa fa lalatacce ne. Ya kamata ya fahimci haka, duk wanda yake bin shafin ko yana program akai ko yana bibiyan shafin to lalatacce ne, amma in jiwa ba fa annabi ne ya faɗa ba, ba kuma Allah ne ya faɗa ba, a shi ne yanzu yake comment. Domin in na fahimta yanzu shi ne zai ce wane mutumin kirki, wane ba mutumin kirki ba, wane dan aljanna, wane ba dan aljanna ba. Wataƙila yanzu shi ne mai isar da irin wannan saƙon. To abun tambayar a nan ita ce, lokacin da kake cewa lalatacce ne, wa ya faɗi wannan maganar? Shi idan yana da tunani ko yana da hankali ya kamata ma ya saurari wannan maganar? Tunda wanda ya ce masa lalataccen nan ba fa Allah ba ne, ba fa annabi ba ne, to yaushe zai saurara? Idan yana da hankali ma zai saurara? Ba zai saurara ba, saboda wanda yake comment a kansa yake cewa wanin nan kaza, ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ba, shi yake faɗa. Bakinsa shi yake faɗan waɗannan zantuka. To saboda haka maganar da nake so da Allah, Doctor, ka gyara waɗannan abubuwa. Da farko, idan kana nufin daga cikin ahlus sunna wanda suke gabatar da program akan wannan shafi su ne lalatattun. Na farko dai, to ban sani ba, don ya kamata mu ba da amsa ɓangare biyu, don kowane ɓangare ma kake nufi a ciki ka sauka a layi. Idan kana nufin cewa daga cikin ahlus sunna wanda suka yadda har a yanzu suna shafin suna gabatar da program a wajen lalatattu ne, to dukkan wanda suka isar da da'awa a cikin Amerika lalatattu ne, dukkan wanda suka isar da da'awa ta addinin musulunci a Ingila lalatattu ne, dukkan waɗanda suka isar da da'awa a ƙasashen kafurai lalatattu ne. Ma'ana dukkan waɗanda suka isar da wani saƙo na addinin musulunci a inda ba ƙasar musulmi ba lalatattu ne. Hakanan kuma duk wanda suka isar da addinin musulunci a wani wurin da Babu musulmai a wajen ma, to kawai lalatattu ne. Kenan su tsinci, in dai da'awa za su yi, to kawai sai sun tsinci kansu cikin ahlus sunna kafin su yi da'awa. Eh, wannan a iya irin bayanin da kake kenan, kuma a irin fiskar da ya kamata a fahimce ka kenan. Wannan ɓangaren kenan. Idan kuma kana nufin cewa lalatattun nan masu sauraro su ne kake nufi da lalatattu, to ka ware, domin a cikin maganar ka haɗewa kai, cewa kai waɗanda suke bin wannan lalatattu ne. Kenan kaga da masu program ɗin da masu sauraron duk sun zama lalatattu. Saboda ne suna program a shafin ɗan bidi'a. Ita ce maganar ka ko? Saboda suna program a shafi na ‘yan bidi'a. Bayan kuma addinin musulunci ya ba wa mutum dama har a ƙasar kafurai, har ma kafurai ya musu wa'azi. Kai coci wannan in za su baka dama ka je ka isar da wa'azi a wajen ka je. Har Malam Idris, wato wani lokaci kana faɗan wa'insu zantuka da ko yaro ya kamata ya yi mamakin waɗannan wasu zantukan da kake sakewa. Ko yaro ƙarami ya kamata ya yi mamakin irin zantukan da kake sakewa. Sannan sai faɗinka daga ‘yan shi'a sai ‘yan ɗariƙa. ‘Yan shi'a musulmai ne, ‘yan ɗariƙa musulmai ne. Ko kana so ka keɓe musuluncin da kanka? Sai mu ji la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah bai zama musulmi ba kenan har yanzu? Da me mutum zai zama musulmi? Ina tambaya, da me mutum zai zama musulmi? Da wani lafazi mutum zai zama musulmi? Da Allah gaya mana, karanto wannan muji. Ma'ana, me mutum zai faɗa ya zama musulmi? Dole ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah musulmi ne. Kai ma musulmi ne. Ɗan shi'an musulmi ne. Ɗan ɗariƙan musulmi ne. Dukkan su masu la ilaha illallah ne. Baka karanta wai hadisin Ukasha ba ne? Lokacin da ya je fillewa wani kai, aka zo aka ce masa, aka ce ga abun da ya faru. Annabi ya ce masa, ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. So nawa suka yi? Da Allah wani lafazi ne annabi ya faɗa masa? Wani kalma ne annabi ya yi amfani da ita? Ina tambaya, wani kalma ne, Malam Idris, ka fito ka gaya wa duniya wani kalma ne ta mayar da su musulma. To abun tambayar anan ita ce, dan ɗariƙa musulmi ne? Muna jira ka ba mu amsa. Ɗan shi'a musulmi ne? Muna jira ka ba mu amsa. Idan ba musulmi ba, to gaya mana abun da ya hana su zamtowa musulma. Sannan ka gaya mana kuma da me ake shigowa musulunci. Ka gaya mana sharuɗan da idan mutum ya cika su yake zama musulmi. Sannan ka gaya mana kuma da me ake shigo musulunci. Fahimci maganar da nake faɗa. Sharuɗan da mutum zai cika su ya zama musulmi. Ka gaya mana wannan. Wannan kuma bashi ne zuwa gare ka. Bashi ne zuwa gare ka. Saboda haka na san wannan sako zai kai maka, insha Allah. Wannan sako zai kai maka. Wataƙila kana sauraro ma a yanzu. So saboda haka wannan magana ya kamata da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara. Daga ƴan shi'a sai ɗan ɗariƙa. In na fahimta kana ƙoƙarin ka yi condemning ɗinsu ka tabbatar da kanka. Ka yi condemning ɗinsu ka tabbatar da kanka. Tare da cewa musulmai ne. Musulmai ne, musulmai ne suke program a kai. Iya kuma alaƙa ta musulunci ne ya haɗa su a wannan shafin. Shafi ne da har Kirista yakan zo ya gabatar da program a kai. Kuma duk wanda yake bibiyan abu da ya shafi wannan shafi na Sarki Zaki, ƙwarai da gaske ya gabatar da ɓangarori daban-daban. Kuma kai ma ba a hana ka ka gabatar da program akan shafin ba. Iyaka kawai saboda shafin wataƙila kana samun mu da muke gabatar da program a kai, in kai maganan da bata hanya za mu tsayar maka, za mu gyara maka zama, ma'ana za mu gwada maka ba wannan maganar ba haka ba ne. So wataƙila shi yasa baka bibiyan shafin ko baka zuwa ka gabatar da program akan shafin. Amma dukkan shafin da kake gabatar da program akai, shukran la fakhran, muna gabatar da program a kansa. Ko ka taɓa jin na yi program ko mun fito mun yi program akan wani shafin da kai kake zuwa? Ka taɓa jin na fito na ɓata wani shafin da kai kake zuwa? Ka taɓa jin na fito na ce shafin wane kaza da kaza da kaza? Dukkan wani shafi da kake zuwa, Malam Idris, muna zuwa wannan shafin, amma fa kai ne kake gujewa wannan shafin. Kuma yau baka zo kace zaka gabatar da program a wannan shafin aka ce maka ba haka ba. Ko a yanzu kace kana so ka gabatar, faɗa. Insha Allah za mu yi magana da Sarkin Zaki kuma za ka gabatar. In ma kana ganin Sarkin Zaki zai hana ka, balle kuma na san Sarkin Zaki ba zai hana ka ba. Amma abin da nake so da Allah, in adalci za ka yi, ni a iya kyautata zatona ni ne ma mai tambayar ka, wai meye dalilin da yasa baka hawa Sarki Zaki kana gabatar da program ne? Me yake hana ka? Amma ai kana tafiya Isha FM.
Ina ganin ka a Isha FM kuma kana zuwa wajen, kuma Isha FM ɗin ina zuwa ko bana zuwa, kuma nakan je kuma kana shigowa. To kai ma ka zo nan ɗin mana ka gabatar, ko an hana ka ne in babin adalci ne. Wannan ita ce, babu wanda ya hana ka. Da hana ka aka yi sai ka yi magana. Amma in dai har za ka iya halartar ƙasar kafurai ka musu wa'azi, ya kamata shafin Sarki Zaki ka hau ka yi wa'azi. In dai ka yadda kana iya zuwa coci in an gayyace ka ka yi wa'azi a wajen, ya kamata ka hau shafin Sarki Zaki gabatar da wa'azi. In dai Shi'a za su gayyace ka ka je wajen ka yi wa'azi. Example, ina gaya maka saboda a wajen ka ƴan Shi'an ga yadda suke a wurinka, amma ka je ai, ka je sun gayyace ka ka je. To amma kuma kana tuhumar dukkan waɗanda suke zuwa. Kana cewa lalatattu ne. To in na fahimta yanzu dukkan wanda ya tafi wajen da aka saba masa a fahimta ya zama lalatacce kenan? Wadda ta ce tambayar da nake maka. Kenan mutum in an sami shi yana wa'azi a coci lalatacce ne? Ya samu mutum yana wa'azi a America lalatacce ne? Ya samu mutum yana wa'azi a inda zallan ƙasar kafurai ke lalatacce ne? Ko kuma ma mai jihadi ake ce masa? Ko kuma babban mai faɗakar da addinin mai faɗakarwa cikin addinin musulunci, ko kuma mujahidi ne ma za a kira shi? Da Allah idan za ka faɗi magana, ka dinga tuna ma in ka faɗi maganar fa baka tafiya ko ina kana warware zantukanka. Baka tafiya ko ina kana warware zantukanka, Malam Idris. Wallahi ni wani lokaci mamaki zantukanka suke ban mamaki, mamaki zantukanka suke bani, mamaki zantukanka suke bani. Wallahi ina mamakin zantukanka. Kana sake maganganu ba tare da observing ba. Baka observing, kana magana ne kawai. Sake maganganu kawai kake, baka ka lura da meye maganar nan za ta haifar kafin ka faɗe ta. A cikin magana fa za ka faɗi magana minti 5 ka warware kanka. Minti 5 inda za a zo a ga yanzu a cikin maganganun nan da ka sake kana nuna cewa duk wanda ya halarci wannan shafin lalatacce ne kenan, ko da wa'azi yake ko da sauraro yake. To kenan inda kuma za a juya a tambaye ka ce da Allah malam ya halatta in yi wa'azi a ƙasar kafurai, sai kuma ka koma ka ce eh ko. To wannan ko bisa dalili ne ƙarshe ka ce a to ai dama kana musu wa'azi, watakila za su musulunta, watakila za su gyaru, watakila to shikenan wanda zai yi wa'azi a shafin Sarki Zaki shi kuma baka tunanin wa'ansu za su shirya ta hanyar za su gyaru. Kai Allah ya sauwaka. Gaskiya Malam Idris ya kamata ka dinga nazartan waɗannan abubuwa da kake faɗa. Kuma abin da nake so in ƙara da shi ana, wato dai kana ƙoƙari ka ture ɗariƙa daga sunna, ka ture a wanda ba kai ba daga sunna. To shikenan in maganar suna ne, in maganar suna ne, to ka shigar da ƴan izala a ciki mana. Amma watakila su ƴan izalan ka yadda su ahlus sunna ne, to kenan sunansu bai ture su daga sunna ta izalan ba, bai ture su daga sunnan ba. To wannan ko da ke shaidan ka ne. Daɗinta ba shaidar Allah bane, ba shaidar manzon Allah bane. Duk shaidan da ba ta Allah ba ko ta manzon Allah ba zato ne. Duk shaidan da ba ta Allah ba ko ta manzon Allah zato ne. Yana iya zamo daidai, yana iya zamo kuskure. Saboda haka wannan zaton da kai, da ma ka koma a babin zannu bil mu'minina khaira, ku kyautata zato wa mu'minai yan uwanku, da yafi maka alkhairi. Sannan sai magana ta biyu, akwai wani shafi na ‘yan ɗariƙu sunansa Zumuncinmu, banda sharri babu abun da ake yi a wajen. Wato akwai wani shafi na ‘yan ɗariƙu mai suna Zumuncinmu, in banda sharri babu abun da ake a wajen. To, duk da dai watakila ta babin a mummunan zato, ka kalli ɓangaren, na'am zan iya yadda hala ko wasu kurakurai da ana iya yi. So amma kai ɓangaren kurakuran ne ka kalla zalla, sai kai hukunci da wannan. To amma babu wa'insu alkhairori a jiki. Kenan wani zai iya danganta shafinka ko shafin da kake gabatar da program da irin wannan sunan? Eh, ya kuri ina ɗan samun matsala na network. So saboda haka abin tambayar anan ita ce, ka yadda da cewa duk shafin da kake gabatar da program a kai zai iya zamo shafin sharri kenan? To idan ka yi magana akan cewa watakila ana taɓa ka a wajen ko ana faɗan abun da bai dace da kai ba, Ko ana maka sharri, ko ana faɗan abubuwan da baka aikata ba, ko ana aibanta ka, wataƙila wannan shi zai sa ka ce sharri. To ka tuna da kyau, ba ina goyon bayan cewa a yi sharrin ba, ba kuma ina bayan a aikata abun da ba daidai ba, amma kai a naka shafin ina baka haka? Wannan ita ce tambaya ta. Wato abun da nake nufi a nan, ba ina nufin cewa a wataƙila ta yiwu duk abin da aka yi a wajen daidai ba, wato a fahimce ni da kyau. Ta yiwu akwai abubuwan da an yi ba daidai ba, ko abubuwa da aka yi na kurakuran, na'am, haka ne. To amma kai ma za a iya cewa a inda kake gabatar da program ɗinka ana iya cewa shafin sharri ne? Kai ma kana sharri wa wasu, kai ma kana aibanta wasu, kai ma kana zagin wasu, kai ma kana cin mutuncin wasu, za a iya faɗan haka? Wato wannan ina so a bani amsa, kuma mai sauraro na da kai, kai ɗin kanka ka bani amsa, haka masu sauraro na su ma su bani amsa. Kenan ana iya fassara shafin ka kai ma da kake gabatarwa a matsayin shafin sharri, a guji wannan shafin, shafin aibantawa, shafin wulakantawa ko tozartarwa ko cin mutuncin wasu ko zagin manya, ana iya faɗan haka? Wato babban matsalar ita ce, wato kullum rashin adalci na ita ce take damu. Shi yasa tun farko dama ai muna faɗa. Nake cewa dole usulubi na isar da saƙonni a gyara. Babu wanda usulubin nan bata masa daɗi. Babu kuma wanda rashin usulubin nan bata masa daɗi. Kamar kai in na fahimce ka yanzu akwai wani usulubi da aka biyo ka da shi wanda usulubin nan bai maka ba, ba haka ya kamata a biyo ka ba, na'am. To amma kai kuma babu wani usulubi da kai ma kake bin mutane wanda ba haka ya kamata ka biyo su da shi ba. Sannan in an koma an tambaye ka kuma sai ka ce babu wani usulubi, har kana jingina wasu ma da cewa ƴan usulubi ta fiskar zargi. To ai da bai kamata ka damu ba. A iya tunani na bai kamata ka damu ba. So, ya kamata da Allah a gyara wannan. To faɗin ka cewa wato akwai wani shafi na ƴan ɗariƙu sunansa Zumuncinmu, banda sharri babu kaza, to na faɗa kuma na mayar maka da martani akan wannan, in ya kamata ka je ka saurara da kyau. Sai maganar ka ta cewa yadda Allah ka kashe Ƙibla FM, na'am, yadda Allah ka kashe Ƙibla, sai ka maimaita Ƙibla ka ce FM, Allah ya kashe waɗannan shafuka. Ma'ana Allah ya kashe Ƙibla FM, don haka wannan shafi na Sarki Zaki ma Allah ya kashe ta. Subhanallah. Da farko akwai wasu maganganu da ka faɗa a ƙarshe kusan ka warware kanka, amma dai maganar ka cewa yadda Allah ka kashe Ƙibla FM. To, ban sani ba Ƙibla FM ta mutu ne? Ko har yanzu Ƙibla FM tana existing? A kyautata zato na Ƙibla FM har gobe tana existing, har gobe. Kuma abin da nake so ka fahimta, kowane lokaci, kowane yanayi, kowane lokaci da ka gani, lokacin kansa na Allah ne, yanayin ma na Allah ne. Sannan abin da nake so ka fahimta, wannan ƙibla da kake cewa ta mutu, ai bata mutu ba. Tana nan har gobe. Kuma ana gabatar da program a kai, amma ka je ka duba, watakila kai ne dai baka bi, tunda baka bi ba za ka iya sani ba. Wani takaitacciyar amsar da nake so in baka, sai kake cewa Allah ya kashe waɗannan shafuka ma. In na fahimta sauran waɗannan shafuka ma to Allah ya kashe su. To, duk da wani addu'a ne mara kyau kai mummunan addu'a, wannan kuma mummunan addu'ar ka, dama idan ka roƙi Allah, idan alkhairi ka roƙa a wajen Allah, Allah yana iya tabbatar maka, kuma in Allah ya ga dama ba zai tabbatar maka ba. Haka idan sharri ma ka roƙa, sharrin tana iya faruwa akan kowa, amma ba wai saboda addu'anka ba, yana iya faruwa akan kowa a bisa jarrabawa. Don kar ka ɗauka ko da wani abu zai faru bayan addu'anka, ba wai dole ya zama hukuncin ya faru bisa addu'anka ba. Da ka yi addu'a da baka yi addu'a ba duka yadda Allah yake so ya hukunta abu shi yake faruwa. In ka fahimci maganar da nake so in mayar maka a nan, ko ka yi addu'a ko kar ka yi addu'a, yadda Allah ya so haka zai yi. Kuma ka sani cewa don wani abu ya faru da wani mara kyau ba shi ke nuna rashin kirkinsa ba. A'a, ai akwai jarrabawa. Kamar yadda kai ma Allah yana jarrabanka, kuma Allah yana jarraban kowa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saboda haka Don wani abu ya faru da wani mara kyau ba yana nufin ba mutumin kirki ba ne. Don wani abu ya afka da wani wanda wannan abun mummuna ne, ba shi za a hukunta a ce ba mutumin kirki ba ne. Ya kamata ka fahimci haka, saboda dukkan musulmi ba dole da mara kyau. Za mu ga da ya ce daidai da imani, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kadara mai kyau da mara kyau. Dukkan wata kadara idan mai kyau ne daga Allah ne, haka in mara kyau ne daga Allah ne. So saboda haka dukkan mumini ma abin da ya kamata yi imani da shi. So saboda haka wannan ita ce takaitacciyar amsa da zan baka akan wannan. Sai faɗinka a shi wannan shafin sarkin, duk wani ɗan ɗariƙa, yawwa, da ya ɓace ni can yake zuwa. Ma'ana duk wani ɗan ɗariƙa da ya ɓace shi to can yake zuwa. Ka san abin da yake yi? Sai yake tambaya. Sai ya yanka magana ta ‘yar ƙanƙani, wai ma'ana dukkan wani wanda ya ɓace shi can yake tafiya. Sai sarkin sai ya yanka maganarsa ‘yar ƙanƙani. Duk da abin da ya shafi wannan yanka, ba ka iya hukuntawa ka ce Sarki Zaki kai tsaye, kamar yadda kuma ba za ka hukunta ka ce wane kai tsaye ba tunda baka da tabbas, duk da kana dai magana cikin zace-zacenka ne. To amma dama ai galibi mutumin da yake raddi yakan tafi kan muhallu shahid ne. Yakan tafi kan muhallu shahid a inda ka faɗi daidai. Kullum magana da nake so ka fahimta, Malam Idris, duk da mas'ala ce da muke tattaunawa akan Falastin da Hamas cikin waɗannan kwanaki, to ni na yi mamaki yadda ka tsallaka tab sai ka sake dawowa kan shafin Sarki Zaki. Amma ai matsalar da ma muke tattaunawa a cikin kwanakin nan, matsalar Falastin da Hamas. To ban sani ba, kuma a wajen na faɗi abubuwa da yawa waɗanda na faɗa maka kurakuranka akan waɗannan abubuwa, ya kamata ka janye, ka fito ka janye su. Sai ban ji ka janye ba, kawai na ji ka tsallaka zuwa ga shafin Sarki Zaki. Ya kamata ka koma ka ba mu amsa akan waɗannan tambayoyi da muka bijirar maka lokacin da kake bijirar da wayancan zantuka akan Falastin ɗin. Ai na maka tambayoyi, kuma har yanzu baka ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. So saboda haka mu je cewa ka tsallaka ka dawo shafin Sarki Zaki da umurninka kake so ka hana mutanenka sauraron wannan shafin ko bin wannan shafin, umurninka. Ba umurnin annabi ba fa, ba umurnin sahabi ba. Mu fara da Allah, ba umurnin Allah ba, ba umurnin manzon Allah ba, ba umurnin wani daga cikin sahabbai ba. Shi yasa kullum nake gaya wa mabiyan ko waɗanda suke sauraron sa, idan har sun bi wannan umurnin sa, to su daina cewa mutane daga yau alkitabu was sunna, su aje littafi kawai. Su daina maganar cewa a bi littafi, a bi sunna, a bi hadisai. A suna bin wata maganar da ba aya ba, ba hadisi ba. In dai sun bi wannan shawarin. Sannan ni kuma abin da nake faɗa, da mabiyanmu da mabiyansu duka, ku saurare mu, ku saurare su. Ka ji abin da nake faɗa? Eh, ku saurare su, ku saurare mu. Ku bi shafukanmu, ku bi shafukansu. Ni abin da nake faɗa kenan. Na'am, a inda suka yi daidai ku ɗauka ku yi aiki da shi, a inda suka kuskure ku watsar. Eh, a inda suka yi daidai ku ɗauka ku yi aiki da shi, a inda suka kuskure ku watsar. Ku saurare su, ku saurare mu. Me Malam Idris kake tsoron a saurari wannan shafin? Ina tambaya, me dalili, me hujja na cewa kar a saurari shafin? Me yasa kake gudar da mutanenka daga shafin? Anya baka tunanin kar su je su ji wani karatu ko wani ilimin da zai iya kama hankalinsu su sake wasu zantukakka? To in har ka yadda da kanka, ni ba ni zaton cewa za ka faɗi haka, sai dai ka ce ku saurare mu, ku saurare su. Ya kamata abin da ya kamata ka faɗa kenan. Ku bi shafukansu, ku bi shafukanmu. Tun da nake, na taɓa zuwa na ce kar a tafi shafin wani? A'a, faɗa. Ai wannan raddi ne zuwa gare ka. Na taɓa zuwa na ce kar a tafi shafin wani? Ba inda na ce kar a tafi shafin wani. Ko ba zan faɗa ba. Saboda na yadda shafin da duk ka tafi za ka iya tsintan abin da zai maka amfani. Kamar yadda kuma za ka tsinci abin da ba zai maka amfani ba. Abin da zai maka amfanin yi riko da shi, abin da ba zai maka amfani ba wurgar da shi. Kullum yu'khazu anhu wa yurad. Kowa ana karɓa daga gunsa ana mayar masa.
Kullun yu'khadhu anhu wa yurad. Kuma ina ƙara baku shawari, yana so ya taƙaita muku ƙwaƙwalwa ne, ya kulle muku ƙwaƙwalwa, ya ajiye ku a ɗaki wuri ɗaya, ba kwa motsa ko'ina, alhalin ilimi yana baje a jikin ƙirazan mazaje. Ilimi ya bazu a cikin ƙirazan mazaje. To mu ko abin da muke faɗa muku, ku saurari kowa, ku ɗauki abun amfani daga kowa, ku watsar da rashin daidai ɗin kowa. Shaiɗan ma ya faɗi gaskiya, annabi ya tabbatar da gaskiyar shaiɗan, tare da cewa sunansa shaiɗan. Saboda haka mu zama min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, daga waɗanda suke sauraron magana amma abu mafi kyau suke bi. Saboda haka mu a wannan babin muke, kuma mun yadda da kanmu yasa muke faɗan haka, shi yasa muka ce a saurari kowan. Kuma abinda na faɗa, Malam Idris, dan Allah duniya ta shaida, wannan shafin ba a hana shi karatu a nan ba, babu wanda ya hana shi. Kuma idan yana ikirarin hanawa ne, to ni na ce masa ya ce gobe zai gabatar da program a kai, na masa alkawari insha Allah zai gabatar da program akan shafin. Ya ce zai zo ya yi martanin waɗannan zantukan akan ma shafin, amma ya yadda zai zauna da mu akan shafin, ko kuma a buɗe nambobi, a buɗe waya a kira ya amsa. Ai inda zai gane shafin nan ba hana shi karatu ake yi ba, ba wanda ya hana shi karatu, ba wanda ya hana shi karatu. Kuma a bibi shafin za a ga akwai lokutan da ya gabatar da program akan shafin. Saboda haka ina so ka dinga adalci a cikin zantukarka. Yawa, ba wani shafin da zan taɓa, ba wani shafin da zan kushe, ba wani shafin da zan ce kar aje, babu shi. Ko naka ne ba zan ce kar aje ba, ko naka shafin. Ƙwarai da gaske, ko naka shafin ba zan ce kar aje ba. Yawa, aje a saurari me kake faɗa. Kuma abin da ka faɗa na daidai ɗin da gaske ne a yi aiki da shi, amma abin da ka kauce ba daidai ba a watsar. Wannan ita ce kawai. Amma na wannan tsari da ka ɗauko kana so ka taƙaita ƙwaƙwalwan almajiranka wuri ɗaya. To su yanzu abin da ya saura musu, ko dai su ɗauki maganarka mu ƙara tabbatar da cewa dama ashe magana ne kawai ba alkitabu was sunna ba ne. Da mun ɗauka in alƙur'ani ya faɗi magana a nan suke biyayya da manzon Allah, sai mu wayi gari a'a ashe suna tsallake maganar alkitabu was sunna wal ijma, kai su tsallake maganar sahabbai, su tsallake na tabi'ai, su tsallake na tabi'ut tabi'in, su zo su bi ma na Malam Idris. Kaga sai mu ƙara fahimtar cewa dama maganar alkitabu was sunna magana ce kawai. Kawai magana ce. Kuma duka dama da wa'in manufofi sai ana ce alkitabu was sunna, ashe dama manufar duka a tattara mu a jiki, dama duk manufar mu koma jikinka shine manufar alkitabu was sunna. Dama manufar alkitabu was sunna mu dawo jikinka kenan shine manufar alkitabu was sunna. In ba haka ba ya zaka dage kana cewa wai duk wanda ya tafi wajen lalatacce ne? Me kake nufi da haka? Wannan comment ɗin da kake ba naka ba ne? Manzon Allah ne ya ce haka? Ko sahabbai? Kuma daga yau duk wanda ko almajirinka ne ya bi wannan maganar ka, to ya kar ya sake gaya wa wani cewa alkitabu was sunna, kar ya sake ma kira musu alkitabu was sunna. Ga maganar da ba ta alkitabu ba, ba ta as-sunna ba ka bi. Maganar da ba alkitabu ba, ba as-sunna ba kuma ka bi. So saboda haka abin da nake so in ƙara da ita a nan shine, amma insha Allah sai ka tozarta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Malam Idris, a cikin zantukan da kake faɗa, wallahi kana warware kanka fa. A ƙarshe lokacin da kake jingina cewa an maka abun da ba daidai ba, kana gwada wa duniya cewa to me zai sa ba za a maka addu'a in ma an ga abun da ka yin ba daidai ba. Amma kuma a nan kai kana ƙoƙarin ka ce Allah ya sa mai shafin kenan ya tozarta. To amma kuma ka ce akan kanka kai kuma a maka addu'a ta shirya. Kuma a cikin kaset ɗin fa guda, shi yasa nake ce muku da kuna bin Malam Idris wallahi za ku yi ta shan mamaki. Da kuna bibiyansa a cikin karatunsa, inda za a yanka nan a yanka can a haɗa, sai a ga zai faɗi wata magana a nan sai ya raddi wa kansa kuma. Kafin ka ƙare kaset ɗin sai kaga inda yake raddi wa kansa wuri daban-daban.
Nan kai ka ce magabata yadda suke, idan ma mutum ya yi abun da ba daidai ba, akan masa addu'a Allah ya shiryar da shi. Haka ka faɗa. Kuma a cikin maganar da Allah, jama'a ku saurari kaset ɗin ku ji da kyau abun da ya faɗa. Lokacin da yake comment akan kansa, yana nufin da sai a masa addu'a ta shirya in ma an ga abun da ba daidai yayi ba. Ko? To amma kuma Disam ya zo yana cewa Sarki Zaki, insha Allahu sai ka tozarta. A to shi ma watakila kaga yayi abun da ba daidai ba, to me ya kamata da ka masa? Sai ka masa addu'an shi ma. Kai, Allah ya gyara mana. Kai, wallahi wallahi wasu abun yana ban mamaki ƙwarai da gaske. Wasu abun yana ban mamaki. Wani lokaci har ga Allah nakan ba da uzuri in ce wata fahimta ce. Mutum yakan yi wata irin fahimta sai ka kasa gane. Domin dukkan uzurin da zan bawa Malam Idris ta janibin ganina, wato watakila fahimtarsa ce haka. Wani abun sai an gama sai in ga cewa kai, wannan me yake faruwa ne? Me yake faruwa? Ce me yake faruwa? Me yake faruwa? To saboda haka maganar da nake so in faɗa a nan ita ce, da Allah a yi adalci. Faɗinsa cewa insha Allahu sai ka tozarta, ai kaga makoman ƙibla. Wato in na fahimce shi yana cewa Sarki Zaki sai ya tozarta. Amma fa lokacin da yake magana akan kansa ya ce a masa addu'a ta shiriya. Yana jingina cewa me zai sa ba za a masa addu'a ta shiriya ba. Amma shi kuma Sarki Zaki bai ce a masa addu'a ta shiriya ba. Sai yake ƙoƙari ya nuna cewa me? Ya nuna cewa Allah ya sa ya tozarta. To dama abun da ka faɗa shine abun da Allah yake ji ko yake sauraro. Wannan fata kake, wannan fata kake. Shi kuwa fata dukkan waɗannan abubuwa a hannun Allah suke. Saboda haka ka gama fatanka, yadda Allah ya so ya ga mutum haka zai gan shi. Amma ni babban abun da nake so dai kawai ka fahimta a cikin nan, Malam Idris, wallahi nasiha ce, nasiha ce a bisa usulubin da kake biyowa, kai ba ka so a bi ka da wannan usulubi. Wato irin usulubin da kake biyowa ka isar wa mutane da'awa ko ka isar musu da saƙonni, inda za a juya a bi ka da irin wannan usulubin kai kuma baka so. To iya kyautata zatona ya kamata da ka tsaftace usulubinka, ka kyautata usulubinka, ka gyara usulubinka. Gyara usulubinka shine abin da zai taimake ka. Wallahi wannan abubuwa maslahar al'umma ne, saboda mun san akwai waɗanda maganganun da yake faɗan yana iya kama hankalinsu, musamman daga cikin mabiyansa, musamman daga cikin waɗanda suke sauraronsa. Da ba don haka ba, da babu wani kwaben da za mu yi akan wannan. Sannan akwai waɗanda suke tsammani, suke kyautata zaton watakila abin da yake so ya faɗa gaskiya ne. In ba a haska ba ba sa iya fahimta, amma in an haska kuma za su iya fahimta. Allah ka gyara mana, Allah ka gyara mana. To sai ya ƙara da cewa, sai yake cewa don yanzu in ka buɗe kyamara ka ɓaci wani nan, in ka buɗe kyamara ka ɓaci wani, wato yana nufin cewa idan ka buɗe kyamaranka ka ɓaci wani, wannan abu zai yaɗu a duniya. Wato abin da yake so ya faɗa a nan shine in ɓata wani kai a social media yaɗuwa yake a duniya. Saboda haka yana nufin cewa tunda ana kawo waɗannan abubuwa a saka a ɓace shi, kuma wannan abu akan social media ake saka su, yaɗuwa abun yake. Kenan kaga ana aibanta shi kuma ana yaɗa aibantawa, tunda abu ne na social media. Wannan gaskiya ne ya faɗa, kuma haka ne. Ko ni bani tare da irin haka, aibanta wani, a fahimci magana na sosai, aibanta wani ko faɗan wayansu abubuwa wayanda suke mara kyau a karkata kansu, ba wannan daidai ba ne. To wai abun da nake so ka gane, yadda fa ka fahimci wannan abu ba daidai ba ne a kanka, ya kamata ka fahimce shi ba daidai ba ne akan waninka. Yadda kake gane cewa wannan abu ba daidai ba ne a kanka, to haka nan kuma ba daidai ba ne akan waninka.
Yadda kake ji in an jingina wannan aibantawan zuwa gare ka, haka in an jingina wannan aibantawan zuwa ga waninka, shi ma fa bai jin daɗin. Yadda baka ji daɗin nan ba, haka shi ma bai jin daɗin. So ya kamata da ka kiyaye. Duk sifar da kake so ka same ta, ka sifanta da ita. In kana son sifa mai kyau, to ka sifantu da abu mai kyau. In kana son sifa mara kyau, ka sifantu da abu mara kyau. Wato in ka fahimci magana da nake faɗa shine, ya kamata da wannan abu kafin ka jefa shi kan waninka, ka fara jefo shi kanka tukuna. Wato kafin ka ce ana aibanta ka kana jin zafin haka, duba akwai wanda kake aibantawa su ma suna jin zafin haka? In ka duba ka auna kaga kai baka haka, ka duba ka auna kaga baka haka, to shikenan sai ka dawo sai ka zargi mai jifan ka da wannan. Amma da ka auna ka duba kaga fa kana haka, to bai kamata ma hakan ya dame ka ba. Iyaka ma abun da ya kamata kawai ka dawo ka ce a to wannan ai ba wani abu ba ne, dama kana yi, abun da ya kamata ma kenan a maka. Ya kamata ka fahimci magana na ana. So amma duka dai waɗannan sifofi ne mara kyau. Sai magana ta tara yake cewa maimakon in mutum ma yana kuskure, ga kalmomin da ya yi amfani da su, maimakon in mutum ma yana kuskure ko ka masa addu'a Allah ya shirye shi. Da Allah ji wannan magana. Kaga magana ce mai kyau, kuma da gaske ne, ni ma ina tare da maganarsa. Maimakon ma in mutum yana kuskure, ka masa addu'a Allah ya shirye shi. Abunda magabata suke yi kenan, kaga haka ya faɗa. Wato wannan fa a kansa ne yake, a kansa yake wannan magana. Amma akan waninsa, a'a, ba haka ba ne. Amma in dai za a yi magana a kansa, to ya kamata a yi haka. In kuma shi yana magana akan wani, ba ruwansa da wannan, bai zama ka'ida ba. Wato in na fahimta Malam Idris, kai kana so a bi ka da usulubi mai kyau, amma kuma wani ka kar a bi shi da usulubi mai kyau. Wannan ai rashin adalci ne. Rashin adalci ne. Ita adalci kakan daidaita al'amura. Ni in ni ne kai, in ni ne kai, in dai wani ba za ka bi shi ta hanyar wato usulubi mai kyau ba, ko ka ce baka yadda ma da waɗannan usulubin kaza kaza ba. Domin akwai lokacin da nakan saurare ka in ji kana ƙoƙarin ka yi condemning usulubi mai kyau ɗin ma da ake magana. Har ma kake sanya wa mutane ƴan usulubi. Ismin da hanyoyin da suke bi ba hanyoyi ne waɗanda suka dace ba. So saboda haka kaga a nan kenan abin da nake so ka fahimta. Tunda kai baka son usulubi mai kyau, to ai bai kamata in an biyo ka da usulubin da bata da kyau ka yi condemning ɗinta ba. Kenan a nan kana neman a biyo ka da usulubi mai kyau, a yayin da kuma kana kore usulubi mai kyau akan waninka. To ya kamata sai ka daidaita yadda kake cewa ba a buƙatar wata usulubi. Ba a buƙatar wata usulubi, har kake naɗa wa mutane ma ƴan usulubi, kake naɗa musu ƴan usulubi. To wala bai kamata da ma ka damu ba. So da Allah mu haɗa waɗannan maganganu guda biyu. Wannan magana da yake faɗa cewa maimakon in mutum ma yana kuskure ka masa addu'a Allah ya shirye shi, kaga dai kalma ne mai kyau, kuma lafuza ne mai kyau, kuma ni ma ina tare da hakan. So amma kuma ga can yana cewa wani bawan Allah, me yake ce masa? Kun manta kenan. Inda yake cewa sai ka tozarta. Insha Allah sai ka tozarta, amma insha Allah sai ka tozarta. To me yasa ba za ka masa addu'a mai kyau ba? Wannan ita ce tambaya ta. Nan kai gashi kana neman a kanka a maka addu'a, a maka addu'a ta shirya, amma kuma a can kana sake maganar cewa wani Allah ya sa ya tozarta. Haba malam Idris. Kai, Allah ya sauwaka kawai. Ya kamata mutane fa su dinga ma fahimtar me yake faruwa. To, sai ya fada wajen waɗanda suke naciya, suke bi, suna ta program akan wannan shafin. Wai ko suna ganin cewa idan suka buɗe shafukansu su ba za su ɗaukaka ba ne? Wa ya ce su ba za su ɗaukaka ba? Su buɗe man nasu shafukan, ai za su ɗaukaka. Ko kuma sai ce kamar ‘yan ƙungiya, sai ga mutum sai ya gama karatu sai ya faɗa ƙungiya. In ka tambaye shi sai ya ce maka, wai ai to Wato yana bin inda jama'a suke. Ok, dama don jama'a ne kake yi? Na'am, wannan maganar haka ne. Dama don Allah ake, kuma dama abun da ya kamata mutum ya yi don Allah. Duk da dai amsar da zan baka akan wannan ba amsa ne wanda ina gani ma sai na tsaya na ɓata lokaci a kansa ba. So sharhan da nake so in yi a cikin waɗannan batutuwa. Sharhan da nake so in yi a cikin waɗannan batutuwa, da farko ‘yan uwa, wallahi Allah shaida ne. Allah shaida ne. Ba kowace abubuwa muke so mu dinga bibiyan abin da Malam Idris yake faɗa ba. Amma ganin akwai wasu jama'a, akwai wasu al'umma da suka ruɗe jikin waɗannan zantuka ɗin, shi yasa muke sharha a kai. Ni a cikin a sani na ita ce, ya sake zantuka akan abin da shafi Falasɗin da Hamas. Sake waɗannan zantuka dai, mun zo mun masa tambayoyi. Tambayoyin nan da muka masa bai ba da amsa a kansu ba, kawai sai na ji ya tsallake ya shigo ishun Sarki Zaki, ya shigo wannan shafin, yana ƙoƙari ya yi condemning ɗin wannan shafin. Kuma da sunan cewa ita ma Kibla FM da ta mutu shine ya mata addu'a. To ban san wanda ya gaya masa Kibla FM ta mutu ba. A ka daina dai sauraron ta. Wataƙila ita ce kawai abin da ya kamata ka faɗa. Haka kuma abin da ya shafi ita ma Sarki Zaki ɗin. Shawarin da kawai zan faɗa kafin in yi sharha a taƙaice a dangane da abin da ya shafi wannan Falasɗin da muke ta magana a kai. Da Allah Malam Idris, waɗannan gu duka kafofi ne na isar da saƙonni. Ba ruwanka da wani ɓangare daga cikin ɓangarori na addinin Musulunci. Kawai in an baka dama ka zo ka gabatar da saƙonninka, kamar yadda kowa yana da ɓangarensa. Kuma duk inda mutane suka haɗu za ka samu ɓangarori mana. Ka samu ƴan ɗariƙa, za ka samu ƴan izala, za ka samu ƴan shi'a, za ka samu duka, da ma wanda ƴan ba ruwanmu ma duk za ka same su. Kuma wannan shafi, duk wanda ya fahimci yadda ake gabatar da shafin nan ba za ka ce, ni a iya nazari na ba za ka ce akwai rashin adalci ba. Duk da kai watakila yadda kake fassara rashin adalci daban, yadda ni kuma zan fassara rashin adalci daban. Amma ni a iya tunanina shine, idan ka zo ka nemi za ka yi karatu sai aka hana ka a shafin, tare da cewa ana kawo wasu, to nan za ka iya cewa ba a maka adalci ba. Kuma ni ma ba zan ce komai ba a kai, wallahi zan ce ƙwarai ba a maka adalci ba, zan faɗa. Zan ce ba a maka adalci ba, saboda bai kamata a kawo su wane, a kawo su wane, a kawo su wane, kai ba a kawo ka ba. To amma fa ba zuwa kai aka hana ka ba, ba nema kai aka ce kar ka yi ba. So ya kamata ka yi adalci, yawa ka yi adalci. Kuma babban abin da za ka kalla, mu ba mu ce kar a je wani shafi ba, ba mu ce kuma kar a saurari wasu ƴan shafi ba. A'a, hasali ma mukan ce a saurari kowa, a saurari kowa amma a ɗauki daidai. A saurari kowa amma a ɗauki daidai. Kamar yadda da yawa daga cikin mutanenmu suna bin shafinka, kuma suna bin wasu shafuka ma, suna bin Isha FM, suna bin Qibla FM ɗin, suna bin duk. Saboda haka abin da nake kiranka kuma ina baka shawari da Allah, ka dinga bin usulubi mai kyau cikin isar da saƙonninka. Kamar yadda ba ka so a taɓa kan nan, a aibanta kan nan, to da kaɗan yi haƙuri, network ɗin yana ɗan bamu matsala wallahi. To a yi haƙuri, network ɗin yana bamu problem. Amma dai abin da zan zo in faɗa a ƙarshe a dangane da abin da ya shafi wannan batun Palestine, wanda ita ma mun tattauna a game da wannan issue, kuma alhamdulillah na ce Malam Idris ya janye daga cikin waɗannan kurakurai manya guda uku da ya yi su a game da abin da ya shafi wannan ɓangaren. Sai aka waye gari kana kewaye-kewaye, maimakon kawai ka fito ka ce wa duniya ka yi kuskure, to amma kana so wai ka fito ta hanyar wayo ka janye. Batu a game da abin da ya shafi Palestine wajen itilaki cewa Yahudawa azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai ne. Waɗannan abubuwa guda biyu da ya faɗe su, na ce wannan kuskure ne.
Daidai yake da ka ce mutanen Bauchi azzalumai ne, mutanen Kaduna azzalumai ne, mutanen Jos azzalumai ne, mutanen Dutsen Tanshi azzalumai ne. Misali idan ka faɗi haka kaga kowa ya shiga ciki. Jumlata wannan matsala ce. Kuma kamar yadda na faɗa, a ƙoƙari da kai ka jingina Hamas zuwa ga wata aƙida, duk da ma a wani ɓangaren naji ka ce ‘yan shi'a ne, to wannan ban sani ba ko me kake nufi da haka. To amma dai duk wanda yake nazartan zantukakka, faɗan cewa aƙida, danganta zuwa ga wata aƙida ko wasu manufofinka wanda ko da baka bayyana su ba a fili, in an koma aka saurari waɗansu zantukakka za a fahimci siyaƙin zancen. In kana nufin cewa saboda zamtowansu ‘yan shi'a ne ko wata aƙida daga cikin aƙidu don haka ba za a kula su ba, to nan ma dai kuskure ne saboda musulmai ne. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi, duk inda musulmi yake musulmi dan uwansa ne. Saboda haka wannan ma kuskure ne da muka nema ka gyara. Sannan abu na uku, lokacin da kake jingina cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya je garin Makka, ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinci kansa a Makka ya tadda gumaka guda 100 kaza, me yasa annabi bai tinkare su ba? Wanda kana nufin cewa kamar hakan ya fi ƙarfin annabi ne yasa bai yi ba. Wanda mu kuma a lokacin muna gwada maka, a saboda annabi ba a masa wahayi ba dai, saboda babu wani jarumin irin manzon Allah duk duniya, saboda dai ba a masa wahayi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bai magana kawai sai in an masa wahayi. Haka in ya aikata abu wahayi ne aka masa. Saboda haka lokacin da ba a masa umurni na yaƙin ba, amma sadda ya koma garin Madina ai ya tadda waɗanda suka ninka shi a yawa. Sannan rashin cin nasara lokacin da kake jingina cewa ai sun yi addu'a sun yi addu'a har yanzu dai ba a karɓa ba, me yake nuna cewa, me yake gwada rashin karɓan? Kana ƙoƙarin ka jingina musu lalata, wato kamar wani wasu ayyuka ne suke yi wanda Allah bai so, shi yasa hala bai karɓi wannan ba. A yayin da nake gwada maka, shi ma idan ka tuna da cewa a rashin nasara ta ta'allaka da rashin kirkin mutum, to sai mu ce misali yaƙin Uhud, wa suka ci nasara? Musulmai da suka ci nasara ko wanda ba su ba? Misali, kowa ya san abin da ya faru a yaƙin Uhud. Sannan a yaƙin Badar, yaƙin Badar ta fiskar jama'a su kuma wa'anne jama'a suka fi yawa. Idan kana maganar cewa annabi bai tinkari wa'ancan gumakan ba saboda kenan an fi ƙarfinsa, to me yasa kuma ya fuskanci Badar? Dole ka koma ka ce an masa umarni ne. Me yasa a yaƙin Uhud in kana maganar saboda an fi ƙarfinsa ne yasa bai karya waɗannan gumakan, me yasa a yaƙin Uhud in kuma kana ta'allaka nasara saboda kyautatuwan jama'a, akwai waɗanda suka fi kyautatuwa sama da sahabbai, amma kuma a yaƙin Uhud an ci nasara a kansu? Wa tilkal ayyami nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanaki Allah ya ce yana canza su tsakanin mutane. Al yawmu lana, yau namu ne, gobe kuma nasu ne. Haka ne, wannan jarrabawa ce. To amma dama fitina baki ɗaya ma a duniya ba a bukatanta. Fitina, saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kiyaye dukkan wata fitinan da idan ta tashi ba tana ke banta da wanda suka tada ita ba. Takan shafi kowa da kowa. Shi yasa asali ma ba a bukatanta. So amma idan abu ya faru, to nan kuma lokacin mafita ake nema. Dole ka gane ka bambance wannan. Akwai bambancin domin ta fiskar tsokana a musulunci an hana mu tsokana. Sannan kuma a musulunci an hana mu ka tinkari wanda ya fi ka ƙarfi, amma ta fiskar ne tsokana. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ku jefa kanku a cikin halaka. To amma sai ka manta kuma da ayar kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da yawa kaɗan sun rinjayi masu yawa. Sai ka manta da wannan ayar. Da haka mata sai ka yi balancing. Sai ka ce ta ɓangaren tsokana, to ba yi umarni wa musulunci da tsokana ba, ba a yadda da tsokana ba. Sannan kuma kar ka fada inda ya fi ƙarfinka, nan ta fiskar tsokana, amma ta fiskar kare kai, in an takura ka aka maka abun da bai kamata za ka kare kanka. To wannan kuma dama kakan kare kanka daga wanda ya fi kama ƙarfi ne. Daga wanda ya fi ƙarfinka kake kare kanka.
Saboda haka mun ɗan kawo abin da muka kawo akan abin da ya shafi wannan mas'ala da kuma gurgurdun yadda Malam Idris ya kamata ya fahimta fa abin da ya shafi mas'alar Palestine da abin da ya shafi Israel. Wato mas'ala ce wanda ta ɗauki tsawon lokaci, mas'ala ce wanda ba yau ba, mas'ala ce da take da tarihin gaske, mas'ala ce da take so ka fahimce ta bai da ciki, mas'ala ce wanda asalinta ma ba komai zaka iya sani ba, mas'ala ce wanda waɗanda suke wannan gun su kaɗai suka fi sanin kowa sanin me ke faruwa. So mas'ala ce wanda in zaka shige ta ma sai da taka tsantsan. Sannan mas'ala ce take cike da siyasar duniya, mas'ala ce wacce take cike da abubuwan da baka san su ba. To don haka idan zaka shigo dole sai ka yi a hankali. Amma a bisa tarihi idan muka koma, mu abin da muke faɗa mukan ce ya ƙasa ce ta musulunci, saboda wayannan annabawan da duk zaka kawo wurin rayuwarsu ne. Waɗannan Yahudawa annabawan, Yahudawa annabawan dukkaninsu sun zauna a Falastin. Sun zauna a Falastin, amma kuwa tunda suna la ilaha illallah, wanda zai fi cancanta da wajen wanda ba wanda yake musulmi. Ƙwarai da gaske, shi ya fi cancanta da wajen. Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Hanifan muslima. So, saboda haka kuma Annabi Nuh an kawar da shi daga zamtowar, wato an kawar da ɗan Annabi Nuhu daga zamtowar ɗansa. Saboda me? Saboda fita daga cikinsa da yi, fita daga jikinsa, fita daga addininsa da yi. Sai ba a ce ɗansa ba. Sai muka dawo kuma addinin mu za mu ga a ɓangaren gado ai mun san me yake faruwa duka. Wato dai abin da nake so mu fahimta, ba za ka ɗauki zalla abin da ya faru kwanan nan ka hukunta abin da wannan ba. Za ka hukunta shi da tushen abin da ya faru ne. Saboda ko da za ka zo ka ce wane ya yi zalunci, to ya kamata a ce wane shi ya fi zalunci. Saboda albadi wa azlam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Kuma kai ka sani, mu muna magana akan ma abin da ya shafi rai baki ɗaya, kuma shi adalcin nan muna magana akan kowa ne. Muna magana akan kowa shi adalci. Idan ka koma tushe da asali da abubuwan da suka faru da yadda aka kakkasa kasan, da yadda ya faru, kai kanka za ka dawo ka yi hukunci na gaskiya. Amma ba topic ne da dama za mu tauna shi a nan yanzu ba, amma insha Allah tunda dama yana faɗa, muna faɗa ko muna mayar masa. Yana faɗa muna faɗa muna mayar masa akan abin da ya shafi wannan matsala. Kawai ni ban san lokacin da ya tsallake kawai sai na ji shi yana waɗannan maganganun ba. Ni dai na san muna wancan daga ta Palestine da abin da ya shafi Hamas. Muna wa'ancan batun ne, kuma a lokacin da muke jefa masa tambayoyi da muke bukatan ba da amsa a kansu, bai iya ba da amsa a kansu ba har yanzu. A kawai sai na ji ya faɗo shafin Sarki Zaki. To shi yasa na ce, a to ai dama tunda dama muna yi ne, muna yin wannan da kai, to yadda ka biyo nan ɗin ba bari mu sake biyowa ta kansa. Wannan shi ne gaskiyar magana. Kuma alhamdulillah waɗannan su ne takaitattun zantukan da nake so in isar da su a daidai wannan lokaci. A iyaka shawari kawai da nake bayarwa a ƙarshe, da Allah ka dinga adalci, ka dinga adalci. Ba ina nufin cewa ba ina kuma goyon bayan wani ya aibanta wani, ko kai ɗin a aibanta ka, ko kai ka aibanta wani ba, ko kai ka ci mutuncin wani, ko kai wani ya ci mutuncin ka ba. Wannan kam ta kowace fiska ba kyakkyawan abu ba ne, ba mummunan abu ba ne. So, amma dai ina so in waigar da kai duk lokacin da kaga wani ya kai maka farmaki kan wani abu, fara tuntuɓan kanka, kai ya kai tukuna. In kaga kayi irin wannan to sai ka fara zargin kanka kafin ka je zargin waninka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbana atina fid dunya hasana.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kenan, wato Sheikh Ahmad Imam, a yayin da ya tura saƙo tare da raddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da kalaman da ya munanan kalaman addu'o'i da ya game da shafin Sarki Zaki da wannan shafi namu na Zumuncin Mu TV, inda kuma an ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya nemi cewa wai mutane su ƙaura ga wa'annan shafuffuka. Ba sai mun ƙara cewa komai ba, maganganun da Sheikh Ahmad Imam ya yi sun isa, ba komai.
Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wa'annan shafuka namu, tashoshi namu, don ci gaba da kawo muku karatuttukan malaman addinin Musulunci don warwa da mutane kan akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.